Wanda aka kashe iyayensu. Daga wannan tunanin ni tunani na ya fara, yaya mutum da yake wannan yaro ya riski kansa a haka, aka kashe uwarsa da ubansa da 'yan uwansa gabaki ɗaya, ta ina zai fara? Kuma shekarun duk yaran gaba ɗaya wanda suke gidana ba wanda ya kai shekara 9, babu. Bayan nasarar nasara, a cikin gidan nan akwai yara takwas da suka haddace Alƙur'ani. Hadda, ba sauka ba, hadda. Kuma nan suka fara, a nan kuma suka, namiji ɗaya, mata bakwai. Har yaran ma sun sani, in na ce masu sai haƙuri, ba da kuɗi, sai su ce, "Baba, ai Allah zai kawo." To wani lokacin rufe bakinsu da maganan wallahi baya kaiwa minti 10 sai a kawo. Sai ce, "To gashi nan an kawo." A faɗi me ake buƙata, kuma sai a yi. Misali, kaga gashi ma yanzu kana magana, gashi an kawo, kun gani, gashi kuma kaga duk Kiristoci ne, ba musulmai ba. A'udhu billahi samil alim wal aqibatu lil muttaqin wassalamani ala khairi halqihi al-fatih al-khatimi nasir al-haqq bil wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim wa radiyallahu ta'ala an sahaba wat tabi'in wa tabi'ihim bisan ila yawmiddin. Sunana Muhammadu Harisu Salihu Abubakar. An haife ni 1961 12 12. Ina da shekara yanzu 64 kenan insha Allah. Rayuwa na, an haife ni a garin Wase ne. A garin Wase na rayu, na aka haife ni, amma kwata-kwata zama na ban kai shekara 9 a garin Wase ba. Na fita, aka fitar da ni, aka tafi da aka na zo nan Jos wajen kanin uwan mahaifina. Daga nan aka wuce da ni Zaria wajen neman ilimi gidan Shehu Malam na iya a ƙarƙashin Malam Ƙarami. Amma malamin da ya tafi da ni sunan shi Malam Ma'azu, shi kuma mutumin Gongola ne. Gaskiya ne, a buɗe gidan marayu, gani halin da ake ciki da yanayin buƙatun al'umma yana daga ciki. Ba ni kaɗai ba ne muka zauna muka shawara. Akwai mutane huɗu wanda da su ne muka zauna muka fara shawaran tunanin yadda za a yi a buɗe gidan marayu. To alhamdulillahi, saboda yanayin halin da muka shiga, ko ina akwai irin yanayin tsarin su. To mu mun waye gari da fitinar da ta zo mana wanda mun san da ita ba, amma mun san a ko ina akwai abin da ake kira wato aitam marayu, saboda tsarin Allah ne wannan. To amma mutuwan da aka yi yana daga cikin, ni a gidana na ga lokacin da aka yi crisis, yara sun fi 37 wanda iyayensu ba san magun da suke ba. A gidana suke har kwana 3, wanda ba wanda ya san inda suke sai Allah. Iyayen ba su san inda suke ba, su ma ba san gunda iyayen suke ba, saboda wargajewan tsarin gari. To wannan abun na yi itibari da shi. Daga baya tukuna aka bincika a ina iyayen suke. Wasu aka zo aka tarar da su, wasu kuma suna tambaya, wasu kuma aka je gidajensu wanda aka sani, har Allah ya mai da su gidan. To wanda ba su da shi, wanda aka kashe iyayensu, daga wannan tunanin ni tunani na ya fara, yaya mutum da yake wannan yaro ya riski kansa a haka, aka kashe uwarsa da ubansa da 'yan uwansa gabaki ɗaya, ta ina zai fara? Kuma shekarun duk yaran gaba ɗaya wanda suke gidana ba wanda ya kai shekara 9, babu. To kaga irin wannan. To wannan tunani na ya fara, mu an samu guidance Allah ya kai mu level ɗin da muka kai wasu da iyayenmu tare da mu. To amma wanda ba su zo tare da iyayensu ba, yaya za a yi? To irin wannan tunanin sai a bubbuga, sai kuma tunanin ya yi ta yawo, ya ta yawo, har Ubangiji ya ce to ya kamata, ya cancanta a yi abin da ya cancanta hakan. To wannan sai na fara, na yi shekara 3 misali, ni ba na shiga kasuwa, na daina. Amma a wannan mai wannan filin, saboda ina son mallaki gidan, na shiga kasuwa rana. Amma a lokacin na shekara 3 ba na shiga kasuwa, na haƙura, saboda na ga yadda ake girmama ni in na shiga kasuwa, duk abin da na saya ba a karɓan kuɗin. To wannan ya sa sai na yanke duk abin da za a zo sai dai a zo mun da shi in saya, amma na daina shiga kasuwa. To amma saboda wannan mutumin sai na shiga kasuwa. To shiga na kasuwan kuma still haka, na je neman in sayi filin, mutane suka ja ni. Wannan ya bani kyauta, wannan ya min kyauta, wannan ya min, sai na ji kunya. To wannan yana daga cikin ranar sayan filin kenan. Na sayi gurin miliyan 7 a hannun mai gurin. To daga nan kuma na zo na sake sayan wannan, shi ma miliyan 7. Sannan na sake sayan wancan, shi ma miliyan 7. Gida uku ne a jere. Shi na aka sai shi kusan miliyan 21. Da wannan sai na sa shi a fara, sai na fara aikin wanda na fara samu. Da aka yi da mutane 40 aka fara gidan. Amma wanda aka yi ba don na iya ƙoƙari na ana ebo su ne, na tura, akwai mataimaki na, ko in ce shine abin nan na ofis ne, na tura shi a san yadda za a samo mun marayu haɗi da na Jos, a ebo Maiduguri, Adamawa, haka dai. To abin ya gagara, ashe ba sa bayarwa haka. Ai ban ma taɓa sanin mutum yana da martaba a gwamnatance ba sai da na nemi maraya. A nan ne na gane ashe duk ana ganin mu kamar 'yan iskan nan, ashe ana son mu. A wannan lokacin ne na fara sanin mutum, amma ni da ban yi zaton ido na gwamnati na kan mutane, ya gaskiya ne. To sai na ga abin ya faskara, sai da na hada da Farfesa Ibrahim Makari, shi kuma ya yi magana da Sharif Ibrahim Sale. Tukuna sai aka ebo mun mutane 15 daga Maiduguri, 10 daga Maiduguri. Sai aka ebo mun a Adamawa mutane 10 daga foundation ɗin shi Sharif Ibrahim Sale. To daga wajensu ne sai kuma idona ya buɗe, sai na fara gane ga yadda za a yi. Wanda yanzu sun kai kusan su 80 a gidan. Nasarar da aka samu, alhamdulillahi, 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 bi ni'mati tatimmu salihat. Gaskiya duk wanda ya shigo gidan, in dai ba zai zamo mutumin kirki ba, na roƙi Allah tun a gaban Sayyidina Rasulullahi, duk abubuwan da za a yi a fara ɗaukan yaran gidan nan, sai da na je gaban manzo Allah, na gama tawassulina da neman Allah ya ba da wanda za su amfana. Amma duk abin da na yi, duk wanda ka gan shi a gidan nan, ba wanda bai zamo mutum ba. Kuma har yau shekara 6 kenan da buɗe gidan, amma ba a taɓa rashin abinci na kwana ɗaya ba, ba taɓa. Kuma za a ci sau uku, ko a ci sau biyu, ko a ci sau uku, amma sau ɗaya ba a taɓa cin abinci sau ɗaya a nan gidan ba. Kuma ko da na yi kamar zan faɗi, Wallahi tallahi ina zaune kamar kwankwasa ƙofar nan da aka yi, in aka kwankwasa, wallahi ana shigowa sai a zo mu da abinci. Wallahi har yaran ma sun sani, in na ce masu sai haƙuri, ba ni da kuɗi, sai su ce, "Baba, ai Allah zai kawo." To wani lokacin rufe bakinsu da maganan wallahi baya kaiwa minti 10 sai a kawo. Sai in ce, "To gashi nan an kawo, a faɗi me ake buƙata," kuma sai a yi. Misali, kaga gashi ma yanzu kana magana, gashi an kawo, kun gani, gashi kuma kaga duk Kiristoci ne, ba musulmai ba. Eh, to haka wannan abun ya akwai lokacin da na sa ɗaya na iya saya, sai zuciyata ba ta mun ba, ina son su ci nama yadda suke so, haka nake so. Amma sai na koma can na zauna, sai na ce, "Kai Allah, ka yi mun, amma gaskiya ni ga yadda nake son yi wa yaran nan." Wallahi tallahi sai aka bugo ƙofa, sai ga shanu guda biyu. Sai na ce a zo a ƙara danne ɗaya a yanka. Na ce a bar ɗayan. Bayan an bar ɗayan, aka yanka guda biyun. Bayan an bar ɗayan, aka fara kiwonsa. Sai na ce kawai tun da naman mu ya ƙare, a sake yankawa. Ba taɓa shiga da wani abu gidan nan an fita an sayar ba, ba taɓa yi ba, ba taɓa yi ba. A nan gidan dai a shigo da abun a fita a sayar, a ko dabba ko har kajin da nake kiwo da komi, ba ta fitar da guda ɗaya an sayar ba, bai yi ba. Allah, tun da a nan Allah ya bamu, to a nan kuma za a yi amfani. A yi kyauta amma ba a sayar ba. Sannan bayan nasarar nasara, a cikin gidan nan akwai yara takwas da suka haddace Alƙur'ani. Hadda, ba sauka ba, hadda. Kuma nan suka fara, a nan kuma suka namiji ɗaya, mata bakwai. Kuma duk a nan suka fara karatun. Ko da sun zo da karatunsu, ba shi da wani capacity, ba shi da wani abu. A nan ne, saboda akwai daga cikin 'ya'yana wanda suka haddace Alƙur'ani, shi na sa shi aka yi. Kuma alhamdulillahi wannan an samu. Kuma ba wanda za ka zo gidan, a cikin gidan don mahaifiyarsa ta zo, kamar mata da suke zuwa, in suka zo, to insha Allah bi iznillahi da wuya su raka su bakin ƙofa, ba su damu da su ba, saboda suna ganin Allah ya musu duk abin da ya musu. Eh, za su zo su yi mu'amala, amma wallahi wani lokaci daga bakin ƙofar nan suke ƙyale su, ba sa rako. Ina ganin mai ci da zuci wata yarinya ce Amina, ita ce guda ɗaya na ga take rako 'yan uwan bakin ƙofar nan, amma duk gidan da wuya. Saboda sun samu duk abin da Allah yake yi an yi musu. Kai, abin da ma Allah ya yi musu bai yi ma ‘'ya'yana na gidana ma ba a yi musu ba. Dan na ga haka, dan akwai lokacin da na manci da matana da 'ya'yana gabaki ɗaya, wallahi tallahi ban musu kayan sallah ba, na manci, amma na yi ma wannan. Sai ranar sallah, sai ma ba ni na tuna ba, sai kansusi ne, saboda babban ɗana wanda yake Misira, saboda na dawo daga masallaci ina shiga sai mu ɗauki hoto. To sai muka ɗauki hoton, sai ya gansu da kaya daban-daban, wanda kuma kaya iri ɗaya nake musu. Shi ne ya kira ne ya ce, ya ya gansu da kaya daban-daban? Sai na tambaye su, me yasa kwasa? Ya suka ce, kayi mana ne. Sai a lokacin na tuna, amma wallahi na manci. Eh, kuma har yau ba a taɓa duk da maulidi na gida da maulidi na da ƙaramar sallah, babban sallah, ko yanzu ma na ce saboda babban sallah a zo a dinka musu kayansu. Eh, saboda babban sallah a fara aikin tun yanzu. To duk irin wannan kaga ai an gama.
Samun duk abin da ake nema, sai dai kuma muna ƙara neman yardan Allah. Shi ne kawai. Na shiga ƙalubale wanda ya fi damuna, wanda ya fi damuna ɗaya ne, saboda bara na tafi aikin hajji sai ya zama na yi kuskure. Dama ina noma, sai ban yi noma ba. To wannan wahala, na sha wahala a wannan karan, saboda ina yin noma saboda gidan ne, ba ina yin noma don in sayar ba ne. Don ina noma buhu 100 da wannan, to ina ajiye shi, ba abinci kawai a zo a ɗauka, ba abinci. Wanda duk suke taimako na da abinci, to suna zuwa ne su same ni ina da shi. Ba wai na buɗe ido na neman a taimake ni da shi ba. To wannan shekaran sai na sha wahala, don na sayi abinci sama da na miliyan 5. Ina jin shekaran jiya ma ya ƙare. Na sayi shinkafa buhu 19, irin mai mudu 80-80 ɗin nan, buhu 19. Na sayi wasu buhu tara, amma zuwa shekaran jiya nan ya ƙare. To wannan shine kawai na sha wahala, wanda kuma in Allah ya da ba za a sake ba. Wanda duk lokaci zan ci gaba da noma na, abin da Allah ya bani, duk wani kyauta da zai zo, to ya zo a kan cewa ina da shi, ba bani da shi ba. To wannan shine na same shi gaskiya. Ina son duk mutum zai irin aiki irin wannan ya fawwala lamarinsa zuwa ga Allah, amma ya yi wa abun kyakkyawan fonda. Kar ya tsaya yana zaton a yi mar. Ni ban taɓa yin abu haka ina tunanin wai a zo a mun abu, ba na yi. In an gamu shikenan, in ba a gamu ba, dama ina da plan B. Wannan in kuwa mutum ya ce, dan akwai wanda ya gaya min yake cewa duk wanda ya yi gidan marayu misali, idan yana neman kuɗi, gaskiya zai zamo matsiyaci gaskiya, domin ransa zai dinga ɓaci. Ni kuma duk wani abu da ya zo kawai, yanzu ai gashi nan dai muna zaune da kai ana. Ga sunan sun kai su 10 wanda suka shigo yanzu, kuma zan yi attending ɗinsu. To a irin haka sai a zo, a zo, a zo. Yanzu kana ina magana da kai, ba ni da manja tun jiya, an gaya mun ba manja a gidan, ba manja ya ƙare misali. To ina son in tura kuɗi in ce a zo da shi. To na ga dan fara karatun ne, abin da ya sa na jinkirta ban yi maganan a zo da shi ba kenan. To irin haka sai ka ga kuma a cikin haka sai a zo min da shi, sai a ce gashi an kawo. Kaga me Allah yake, kawai ka yarda kawai Allah ne, amma ka yarda kuma kai ba ka yi ne don neman yardan mutum ba, ka yi ne don neman yardan zatin Allah. To shikenan za ka zama kuma ɗan gatan Allah, dan za ka ga taimako yadda suke zuwa maka. Min aballahu an yarzuqa abduhu mu'minan illa min haythu la yahtasib. Haka manzo Allah ce. Allah ya hana, yaƙi ya azurta mutum ta inda yake so, sai ta inda baya zato. To ai duk arziki da zai zo garibi yana zuwa maka ne, in ya zo ma da yawa sai ka, ai baka yi planning ba. Ya zo ne kawai. To za ga akwai albarka ciki. Saboda haka, Ruhul Islam ko? Eh? Haka ne, Ruhul Islam TV. Na fatan ya zamo Ruhul Islam ne. Allah ya sa kuma kun san me ma'anan Ruhul Islam ɗin, ba fasaranta ba. A'a, ma'anan abin da ta ɗauko. Saboda duk gangan jiki da bayi da ruhi, ai shirme sunansa. Amma ruhi ya zamo yana tafiya akan abin da shi ne asalin abin da ake nufi, shi ne asalin asali. Ka san abin da ake nufi, ko da yake ba karatu ba ne.